Amma yadda ta saki Rijiyar Lemo, to ta saki Malam Abdul Jabbaru.
Allahu akbar.
Malam Abdul Jabbaru ɗan Kano ne, kowa kuma ya san shi ɗan Kano ne, ɗan wane ne, shi wane ne. Amma duk waɗannan kace waye babansa, ba 'yan Kano ba ne. Amma ka ce waye baban Abdul Jabbar, za ce ma Nasiru Kabara. Ma Nasiru Kabara kuma ya ci wura ba wai Kano ko Najeriya ba.
Duniya gaba ɗaya.
Amma ɗan ƙauye izo yi magana a ƙyale shi, ɗan Kano yi a bai shi, to ba ya adalci ba.
Ai gaba ɗaya an jefa gidan nasu bom ne. Ina fata an gane. Shi yasa Allah ran da duk na tashi zan yi karatun a Kano zan yi ko sai na kawo tarihin gidanmu tukuna da asalin mu a Kano, don kar wani shege ma ya ɗauko ƙabilanci. Yi ba wanda ya kai Kanawa gori. Duk wannan da aka yi mana Zariya marare ne. Akwai sanda da aka tashi ka Aminu Daura ne kawai aka yi shiru a kan shi. Aka ce Muhammadu bin Usman shi dan Kalaba ne ma. Kaji ba Fulatani, kakannin shi suka kafa garin Kefi fa. Kefi Kefi nan, Kefi nan suwa Musa su suka kafa ta, kakannin shi ne. Ba Fulatani ne Muhammadu bin Usman, amma kaga an ce wai Kalaba, wai daga Kalaba yake. Dr. Ahmad an ce dan Ghana ne, shi kuma fa kakannin shi Sakkwatawa ne. Malam Jafar shi kuma aka ce Badauri ne, don haka daga Nijar ma ya hauro. Muhammad Abdulwahab shi kuma aka ce Bayarabe ne, shi kuma dan Togo ne fa. Ko sai aka ce kaji duk izalan ma daga ƙasar waje ne. To shi ne lokacin da aka yi haka sai muka ce to abin da za a iya kai Aminu Daura kai baka ba da ansa tun da abin siyasa ne. Eh, Daurawan nan to a ɗauko tarihinta. Shi ne da aka tashi tukuna sai aka yi wa Kano ɗin zarar kaza. Aka ce to ai Kano ma tukuna ba garin Hausawa ba ne. In Kano ma ba garin Hausawa ba ne, Hausawa zuwa suka yi. Don shi kanan da kake ji shine bakin kafirin, shine babban kafirin, Jukun ne. Shi kanshi Jukun ne, Jukunawa ne ke kan Goron Dutse. To me ya kai ka gana cewa Daurawa? Akwai anguwar ne, akwai Hausawa, akwai anguwar Hausawa a Kano. To me kawo in Kano Hausawa ne, me ka aka samu anguwar Hausawa? Saboda haka duk ka zo na zo ne. An fahimta jama'a? Don haka in ba za ka nuna kufan kakanninka a ƙasar Kano ba, ƙarya kake. To jama'a, ni yanzu da kaina sai je in kai ka kan kabarin kakannina ka a Kano, to sai in je in saka karatun littafin kafin a kabilanci tukuna, in ce sarkin Fulani wane shine kakana, shi kuma uban wane ne kakan shi, don haka kaza muna da kujera a cikin fada sarkin Kano. Eh, duk masu sarautar Kano irin tsagata suke da ita, sai dai an daina musu. To ka gani ma ƙarshen ta mai hakimi ne zai shi wato kaga ha duk bai kai haka ba fa, amma su haka ake da'awa. Sai kana da asali a garin baka ji nan da muka sa ƙasar din ba, wani na cewa uban ka zuwa haka da shi. Haka suke yi a Kano, haka suke yi a Kano. Har yanzu gidan sarautar Kano irin wannan tsaga suke da shi, da gidan sarautar Dutse. Sarkin Dutse Sunusi irin wannan tsaga ce a cikin a bakin uban shi, shi ma haka. To tun da abin kabilanci ne, kaga mu ya kamata mu je mu sa. To Allah bai taimake mu. Baka aika in kana jin yadda Kala Rawo yake wa'azi, ka san haka ake a Kano. Zaka ji kullum yana cewa ubana, kakana da kakan uban wani, haka suke yi fa, haka ake yi. Shi yasa an suka tashi Abdulwahab kullum sai ka ji sun ce dan Ghana ko dan Togo ko Bayarabe ko Bagwari. Kashe gantaka ce irin ta Kanawa, duk wai ana yi wa gaskiya shan fanya ne. Kai jama'a, Allah ya kiyaye. Shi yasa wani gandu na mu kafce ce jama'a nake son je in kewaye shi. Ai Allah a can kauye ne yake, amma zan je in kewaye shi in kawo wani gandano man signboard in sa mishi, in sa Darul Hadisi Salafiyya. Ai tun na kakanninmu ne jama'a, fiye da shekara 200 kafin Dan Fodiyo ma ya bayyana. Ai Tun da da'awa a Kano haka ake yi kuma ka gani haka sai an koma kabilanci, sai kana da asali. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka ne a Makka ma haka suka ce, laula unzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Shi ba za a saukar da wani mutum babban mai asali ba. Kai, Allahu akbar. Wato ni abin da ke ban dariya wai duk kaucewa gaskiya ne. Asali ga gaskiya sai a kauce, sai a ce a me yasa zai zama da warabe, me yasa zai zama da sakkwace, me yasa zai zama kaza? Asali ga gaskiya fa. Dan Fodiyo da ya bayyana sai suka ce a wannan ya zo rusa daular Fulani ne da Jatau yadda da.